Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. Ya 'yan uwana Muhammadawa, ya 'yan uwana mazauna Turai, mu sani ko da iyayenmu ba sa ganin mu wajen aikata abubuwan da muke, mu sani Allah yana ganin mu. Ko da iyayenmu ba su da wakilai a kanmu don su kula da abubuwan da muke aikatawa, to mu sani Allah shine wakilinsu. Ina mai kira a gare mu ya 'yan uwana mazauna Turai, mu riƙe Allah, mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da za ka samu da abin da za ka rasa baya hannun kowa, yana hannun Allah. Kar faɗin wani abu ya razana ka, ya firgita ka, ka je ka sa kanka a halaka, ya ɗan uwana ko ya ‘yar uwata. Allah shi yake ba wa kowa komai, ba wanda ya isa ya wani wani abu ba tare da izinin Allah ba. Ku sani, mu ‘ya'yan halal wanda aka shafa fatiya aka aure aka haife mu, don girman Allah a zamanin nan ya tarbiyyar mu mu ta kaya. Ballantana ɗan da za ka haife shi ba tare da aure ba, abubuwan da suke faruwa, kuma babban rashin imanin, ka haife shi, ka gudu, ka bar shi, ka bar shi a hannun wanda kai dai ka san sunan ɗanka in ya tashi, wa iyazu billahi. Ka cuci kanka, ka cuci addininka, ka cuci rayuwarka, shi ma ka cutar da rayuwarsa. Duk da Allah shi ne muƙaddari dukkan bawa akwai ta hanyar da zai fito. Mu sani kada shaiɗan ya rinjaye mu, mu je muna aikata abubuwan da Allah ya hani da su. Duniya da lahira Allah ya yi ta ne don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata muna ikirari mun yi imani da Allah da ranar lahira da kuma masoyinsa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu zo muna faɗawa halaka, halakar da in dai ba Allah ba, wallahi duk wanda ya mutu akan sabgar wallahi sai dai rahama Allah. Allah bai hana auren ahlul kitabu ba, ya ɗan uwata ko ‘yar uwata. Da zaman da ake yi, mutuwa ba lokaci ne da take ba wa mutum ba, ya san lokacin mutuwarsa. Kai ya zamana kana kwance tare da dadiranka, mutuwa ta zo ta ɗauke ka ko ta ɗauke ki, ya ‘yar uwata. Kar mu zama akan abin duniya muna sa kanmu a halaka. Duniyan nan ba komai ba ce ba. Ka haifi ɗan, maimakon ka tsaya ka roƙi Allah, ka yi istighfari, ka tuba, kuma maimakon kai wannan abin ka ja ɗanka ka ba shi tarbiyya, tarbiyyar da dai ma sai Allah ya yi ma kurin za ta samu. Amma muna da yaƙinin in an bayar da tarbiyyar, Allah ya tarba hannunka wajen ba ɗan nan tarbiyya. To amma dan ka samu abin da kake so, ka gudu ka bar shi. To me za ka je ka ce wa Allah? Bacin ɗan shege ma in Allah ya baka tarbiyyarsa a hannunka take. To ka tafi ka bar shi, babu addini, ba ci ba sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu riƙe Allah, mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniyan nan ba gidan zama ba ce, ba gidan da za mu yi shagalinmu ba ce ba. Yau tamu ce, gobe kuma ta wasu ce. Kada san rai, san zuciya ya sa ka Ka dinga aikatan da abin da ka san haramun ne. Ƙaddara dai dama Allah da bayansa yake. To ya kamata in ka faɗa cikin wannan jarrabawa da ƙaddaran nan, to lallai in ka faɗa ƙaddarar ta riga ta faru, to sai ka fito kuma ka zo ka yi istighfari. Ba wai na ce ka je ka yi zina kuma ka zo ka yi istighfari ba ne ba. In baka taɓa yin zina ba, ka yi wa Allah ka sa kanka a cikin zina. Wanda yake yin ta kuma ya yi wa Allah ya fitar da kansa daga cikin wannan zinas. Allah ya sa ya ba mu ikon auren junanmu, wanda ya zama na ba za mu iya auren su ba shine kurin wanda ba shi da addini. Mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana mazauna Turai, mu riƙe manzon Allah, dukkan wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kar ku ji ina yawan tanana ta a riƙe manzon Allah. Allah ya yi arzikin sa a zuciyar kowa. Manzon Allah ne Allah bai yi wa kowa arzikinsa ba. Manzon Allah, san manzon Allah sai wanda Allah ya yaba, sai wanda Allah ya so. Shi ya sa mu riƙe manzon Allah. Rayuwar Turai da mata mu ta ƙasarmu ba komai bace ba. Kasan zuciyarka ya sa don mutanenmu na gida suna yin wani abu kana tsanarsu, kana zagi, kana basu waye ba, menene kaza da kaza, bai dace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lalacewar musulmi kakkace kafiri ya fi shi. Naka naka ne, kuma duk duniyar nan ko fan taɓa sama kake da shi, in dai ba a gidanka za ka ci shi ba, to sunanka sori. Sannan kuma mu taimaki 'yan uwanmu. Kaga kana zaune ko ka ga iyayenka suna da wani hali ko mai suna da hali, kai kuma a nan Allah ya ma rufin asiri ka samu wani abu kana yi, ka taimaka musu. A marar nan yanzu musamman dukkan wani wanda yake zaune a Najeriya, in baka taimaki iyayenka ba ko fan taɓa sama ne da su, ka taimaka musu. Sai alfahari da sun haifa yau ya tuna da su har ya ba su wannan. In dai baka taimake su a wannan zamanin ba, a wannan lokaci da ake ciki a Najeriya, to babu ranar da zaka taimake su. Kuma muna ikirari mu masoya manzon Allah ne. San manzon Allah sai ana yi ana kwatanta shi da lamarin manzon Allah, ɗabi'unsa. Don haka dukkan wanda ya yarda da Allah kuma ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yarda Allah shi yake bayarwa kuma shi yake hanawa kuma shi yake dukkan abin da ka nema shi zai baka. Manzo Allah ya ce Allahumma wadi wa anal qasim, Allah shi yake bayarwa, ni Muhammadu ni nake rabawa. To mu nawa ne din na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu wanda muka same su ta hanya mai kyau ko mara kyau. Ɗa ba shi da laifi, uba ko uwa da suka samar da ɗan nan su ne masu laifi, amma a kula da haƙƙinsa da Allah ya bayar ya ɗora muku. Waɗanda suka faɗa irin wannan ibtila'i, Allah ka yafe musu. Waɗanda kuma ba su shiga ba suna ganin abin ko yana ba sha'awa su shiga, Allah ka tsare zuciyarsu, ka tsare imaninsu. Waɗanda kuma suke aure na sunna suke zaune a ƙasashen Turai, Allah ka ba su zaman lafiya. Waɗanda kuma ba su da auren, Allah ka ba su mata na gari. Allah ka gyara mana garinmu jihar Kano da ƙasanmu Najeriya baki ɗaya. Allah ka shiri shugabanninmu. Allah ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai. Allah ka taimaki dukkanin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musulmi a duk inda suke. Sannan kuma Allah ka haɗa kawunanmu musulmi ma da wanda ba musulmi ba, mu so junanmu. Imani ba a sallah yake ba, ba a azumi yake ba, a zakka yake ba, imani a zuciya yake. Kaka ga kana yin umara, kana yin hajji, kana yin komai da komai, in Allah ba yayi ka babu imani a zuciyarka, kana mutuwa buta zai babbaka ka. Wanda kake gani dan iska ne ba komai bane ba, sai ga kuma Allah ya mai arzikin imani. Mu so junanmu. Abu in ya faru ya samu dan uwanmu na farin ciki ne, mu taya shi farin ciki, na baƙin ciki mu taya shi baƙin ciki. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka gyara zakatunmu da kai, tsakaninmu da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.